Tsaya nan, in muka ɗauki babe, in muka kai ƙarshe sai mu tattauna, don wannan babe na arwalla to babe ne da yake da muhimmanci ga duk ɗalibin ilimi. Sai mu ji wai sunnonin arwalla da wani da wani ya tabbata ga sunnar Annabi, farillan arwalla da wani da wani ya tabbata ga sunnar Annabi. Don kan mu tashe ka mu ce ma faɗa muna sunnonin arwalla, sai ka karanto mana abin da mallamai ka cewa. Abinda ake so, kana iya istidlali, abu kaza dalilin zama ne sunna saboda hadisi kaza, abu kaza dalili ne zama farilla cikin farillan arwalla saboda hadisi kaza. To tunda nan za mu tsaya, abinda zan yi muna ishara shine mu ƙarawa wannan ƙasa addu'a. Wannan ƙasa tana fuskantar ƙalubale, musamman abubuwan da suke faruwa a yanzu. Tsakani da Allah, kowa ya tashi ya fashe ma Allah da kuka, ka yi sujuda cikin dare ka faɗa ma Allah, Allah, ga halin da arewacin Najeriya take ciki, Allah, babu mai iya mana mahita sai kai, ya Allah, ka yi mana mahita. Ku ci gaba da addu'a, duk wanda adda hannu cikin wannan matsala ta ta'addanci da ake wa bayin Allah arewacin Najeriya, ko ne na Allah ya kare shi. Sannan tsakani da Allah, ya kamata a yi kwakwaran bincike akan kurakuran da ake cewa sojojin Najeriya na yi. Yanzu fa kun ji abin da ya faru nan cikin Zamfara, cikin Maradun Local Government. Haka kawai jirgi ya zo ya zuba ma bayin Allah bama bamai, wai an kashe su. Ga Bello Turji na hana yawo ne, shina bidiyo, shina suka sojojin Najeriya, yana kalubalantar gwamnatin Najeriya. Wai jirgin sojoji bai ganin Bello Turji, sai wa yake gani? Sai bayin Allah talakawa. Waɗannan jihohin na arewa, tsakani da Allah, suna cikin tsaka mai wuyar sani. Amma haku sani, dole mu yi isti'idadi, dole mu yi tattali. Tunda Allah ya ce mu yi tattali, wallahi ba daidai na ana zuwa ana kashe ku yau, ana kashe ku gobe, ana kashe ku jibi ba. Kuma Bello Turji da kuke gani, na faɗa muku, wasu 'yan siyasa sun kaɗan mai gindi dan shi duka ce muku Bello Turji, ku yi ta fata Allah ya kaddari a kashe Bello Turji a huta da shi. Amma kama Bello Turji, 'yan siyasa ba za su bari a kama Bello Turji ba. In ba ku manta ba, can baya akwai lokacin da ni ta ishara cewa ga gidan Bello Turji nan Fakai, ga abu kaza, ga abu kaza. 'Yan jami'an tsaro Allah ya ba su nasara. Wata rana yana mitin cikin gidan da shi da wasu 'yan ta'adda 'yan uwanai, an ka samu bara gurbi sun ka kira shi, sun ka ce ga anan tahi wannan gidan. Ya zage jiki ya hita ya bar mutane ne. Sojojin Najeriya sun kai bombing ɗin gidan. Bayan sun yi bombing ɗin gidan, shi yasa kun ka ji wannan lokacin ya hito yana hudin cewa Murtala Asada a bashi dama ya ban masu ka sojoji, yana cewa sun ƙi yin ƙoƙari, in yana da abin da yake iya yi, hukuncin da ya na Allah, rayuwa yan an ce ta tsira ba wanda ya iya kashe ta. Abin yana taɓa shi, yana ganin kamar an zaburar da sojojin Najeriya sun je sun kai mai hari. To kun san abin da ake koyo shi ho wannan gidan da an kai bombing na Bello Turji, wasu 'yan siyasa sun kase mai shi. To duk wannan abin yana cikin abin da ya ba a bari a kama Bello, don in an kama Bello Turji zai yi bayani, don ya san rana ta riga ta ɓaci. Zai kuma waɗanda sun ka sai gidan ga suna nan, dillallan suna nan, takardar gidan tana nan da waɗanda sun ka rubuta shaida. Wallahi wasu 'yan siyasa sun ka sai mai gida naira miliyan 8 a cikin Fakai, wanda an ka sai gidan gare yana nan raye. Don Allah, waɗannan mutane sun rama mutane ko ba su rama mutane ba? Sannan kuma wai a zo a ce muna biɗar Bello Turji. To shin biɗar Bello Turji akai? Lokacin da za a sai mai gida, su an ka tura sun ka sai mai gida? Ba su san inda yake ba. Lokacin da ana son a gane shi ya taho, na san wanda ya ɗauko shi, na san sadda an kai zama da shi, suwa an ka tura sun ka ɗauko shi. Muna roƙon Allah, duk wasu 'yan siyasa da ka son su yi siyasa da harkar tsaro, muna roƙon Allah ya kare su. Sannan wallahi wajibi na ga gwamnan Zamfara ya bi kadin rayukan waɗannan mutane, don wallahi sai Allah ya tsaye da gwamnan Zamfara cewa waɗannan bayan Allah ba su da wani da zai bi haƙƙin su ya sa a biya su diya in ba kai ba. Don ho yanzu shikenan ruwa ta sha. Don mi? Ga suna an yi nan silaminan jihar Sokoto, an zo an kashe su. Gwamnatin tarayya har yanzu babu wani abu da ta yi. Su ma abin da muka cewa, mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka yi ƙoƙarin ganin yadda za a biya su diya, don sa a biya diya yana cikin abin da zai sa sojojin Najeriya su shiga taitayin su. Don Allah, ga 'yan ta'adda, muna son a zo a yi musu ruwan bama mai a kakkashe su, suna kashe bayan Allah, amma ba su aka wa ruwan bama ba sai bayan Allah. Yanzu abin da ya kamata ku sani, yanzu waɗannan bayan Allah da an ka kashe, yanzu gobe waƙa jin an ce ga 'yan ta'adda sun kai hari wani gari ya hito? Yanzu waɗannan civilian JTF, yanzu an yi wannan na daga cikin makirci na yin wannan abin shine an matsa. Akwai wasu gwamnoni, na faɗa muku, arewacin Najeriya, an bi duk hanyar da aka bi su zo a yi sulhu sun kakiya. Cikin su akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Zamfara, akwai gwamnan Sokoto. Sun aka sai an cilasta su da ƙarfi da yaji, a ce ai waɗannan 'yan ta'adda ba a iyawa da su, ba abin da ka yi da su sai sulhu. Kuma sulhun na makirci na. Don mi? Saboda 'yan ta'adda ba su ba da makami. Yanzu ka ɗauki misali da Dogo Gide da an ka tsoratar da gwamnan Kaduna, ya ce a zo a yi sulhu da Dogo Gide. An zo an zauna da Dogo Gide da sauran 'yan ta'adda nashi, an yi sulhu. Wai hanyar Birnin Gwari An yi sulhu ba a kama ta. Wai sai ga Dogo Gide ya sa yaro ne Yusuf a cikin Zamfara ya azama wasu bayan Allah haraji na naira miliyan 100. Don Allah, ya wani wannan sulhu? Me ya kamata a yi? Dan ta'adda na son a yi sulhu, eh, zo kawo makamanka, sai a ƙwace makamai ne. Duk ranar da ya walwale sulhu, an yi nasara akai ne ko ba a yi nasara ba? Muna roƙon Allah, waɗannan 'yan ta'adda Allah ka ga baya gare su. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, Allah in mulki gare Allah ka ƙwace mulkin. In mulki yaka nema, Allah ka bashi. Allah ka isan matalakawan da ake kashewa. Kuma wallahi gwamnatin Najeriya, mu abin da muka cewa, wai wani dalili aga gwamnatin Najeriya da take barin 'yan ta'adda suna yi muna waɗannan abubuwa kuma ta kasa yin komi? Kuma wai don Allah, ina intelligence, bayanai da ake samu na sirri, me amfanin su? Ai kamata a ce an yi amfani da su. Kuma don Allah, ba ku kalli irin yadda ya kuka ke gudana ba? Kai, 'yan ta'adda ko zagaye su an kai kawai an ka hana musu hita, ba su hita ko ina, an yi nasara. Kuma ku jama'a ku tashi ku yi yunkuri, wato in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ku kuna jin radadi in sun halbe ku, su ma suna jin radadi. Ku sai bindigogi wallahi ku kare kanku. Ku diba ho, manzon Allah yana Madina, Allah ka zabura shi da shi da sahabbai, yana zaburar da su akan bayin Allah da accan Makka ana gana musu azaba. Allah ka cewa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustal'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah na ka zaburar da manzon Allah da shi da sahabbai, ana cewa wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, wai missa ne ku da ba ku tashi ku yaki saboda Allah? Wal mustal'afina min ar-rijali, missa ne ku da ba za ku tashi ku yaki dan iyanto kwato mutane masu waɗanda an karauna daga cikin mazaje, wal wuldani da yan yara, wal nisa'i da mataye, allazina yaquluna, waɗannan da accan suna cewa rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, ya Allah ka fitar da mu daga wannan alƙaryar da mutanen ta azzalumai na, waj'al lana min ladunka waliyan, ya Allah ka sanya muna majibinci al'amari da wurinka, waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya muna mataimaki da wurinka. Don Allah, yanzu mutanen da a hannun yan ta'adda suna can suna ta addu'a ko ba su yi? Suna can suna ta roƙon Allah shi musu mahita ko? To mu ni za mu yi? Ni za mu yi musu bayan addu'a? Shine mu yi tattali, kowa ya hukin garuruwa addini na. Shekaran jiya Malam Musa Ayuba Luko ka baku wato formula, yana yi muku ishara cewa ku tashi ku raba dare, wasu su yi kwana, wasu su yi hakon garuruwa. Waɗannan yan siyasa galibin su wallahi ƙarya suke yi, kawai suna kare politics na siyasa su. Ya Allah, duk mai son shi siyasa da harkar tsaro, Allah kakka ma kai shi 12 na rana. Ya Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya Allah ka wa talakawan Najeriya mahita. Talakan Najeriya yanzu ba wai jiran yake kai mai wani abu ba, abin da ya kaso ɗaya a bashi ya tayi shi noma kawai, in dai zai iya noma ya ciyar da kai ne. Kuma wallahi maganan Malam Musa Ayuba Lukuwata, babu wata gwamnati da ka iya wadatar da mutane. Abin da ka wadatar da mutane, a ba su su tayi su nemi abincin su. Kowace rayuwa akwai abin da Allah ya kaddara mata, amma rayuwa ta zama cikin matsala. Yanzu ka zo hadama kana son ka yi noma, a kame ka a ce naira miliyan 50. Wai dan ta'addar da ka cewa a kawo mai naira miliyan 50, kaka cewa a kira shi a zauna da shi a yi sulhu da shi, to ya bari ka bashi ni. Saboda hore na mu da sun kai taro suke yi, sai su zube kuɗi in za su rabo, sai su yi bidiyo su turo, wai don a sa ma bakin ciki. An kama ubanka an ce miliyan 50, kun tattara kun kai kuɗi, an halbe shi, kuma a yi bidiyon kuɗin ana nunawa. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mutane in suna gyarawa Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kare su. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kare su. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin kowane yare sai faɗuwa zaɓe. Don haka duk mallamin da ka son Bola Tinubu ya gane abin da aka yi, ya waɗa mai cewa 2027 ko 12 na rana ba hakai ka yi hankali, mutanen ka su waɗa ma gaskiya. Don Allah ku faɗa min da wata siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya. A zo a ce kuskure na yi, a koma zaɓe ne shi gyara, ko a zo a ce mi? Ya kamata ku sani cewa Allah yana jinkiri ga azzalumi, in ya kama shi baya kubcewa. Don haka mu yi ta'addu'o'i. Kuma wai don Allah, in ana son a samu bayanai ga harkokin tsaro, kila ana ganin cewa maganganun da aka yi, don Allah mun yi ta maganganu ko ba mu yi ba? Kai ka san wallahi duk wanda ya maci Murtala Bello sai ya samu bayanai, kuma bayanai waɗanda duk 'yan siyasa arewacin Najeriya ba wani wanda suke son su kunyata kamar Murtala Asada. Abinda kawai suke so, Murtala Asada ya faɗi maganar da bai iya kare ta, a gwada ma duniya ƙarya ta yake, a ce ya zo ya jaye maganganun ya ba da hankuri. Duk wani jami'in tsaro yana da bayanai. Wallahi cikin bayanan da agga Murtala Asada bai faɗi 1/3 cikin bayanan da aggaran ba. Saboda mi? Saboda maslaha ta al'umma. Don haka ina faɗi ina maimaitawa, 'yan siyasa su sun kaɗar mai ta'addanci gindi. Wai kun san Bello Turji akwai 'yan siyasa da sun ka taɓa bashi naira miliyan 30? Kuma wallahi ba wasu aka sanya sako ba, wanda an kasa ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba, wanda ya raki wanda ya ɗauko shi yana nan raye bai mutu ba. Wallahi wasu 'yan siyasa sun ka cire naira miliyan 30 sun ka bashi.
Lokacin da an ka bashi naira miliyan 30, bindiga huɗu aka Bello Turji, don ana horko horkon kiran mutane sulhuna. Kun san lokacin Buharin daji Bello Turji ko ta'addanci bai fara ba, yana horko horko yana da bindiga huɗu, wasu 'yan siyasa sun ka bashi naira miliyan 30. Don Allah ku haɗa min, duk duniya ya za a yi wannan ya bar irin wannan ta'addanci? Muna roƙon Allah ka sa a kama Bello Turji ga hannu, bayan an kama shi a kira Murtala Bello shi mai jawabi na ƙarshe. Subhanakallah.